A yau dai muna tare da bidiyon jajirtaccen baristan nan kuma ɗaya daga cikin shugabannin tafiyar matasa, wato Bulama Bukarti, yayin da yake ba wa shugabannin Najeriya shawara akan su guji faruwar abin da ya faru da takwarorinsu na Saliyon. Amma kafin nan, wannan ne farkon zuwan ku tashar mu, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba mu ƙwarin gwiwar sakan muku bidiyoyi masu amfani da labarai masu faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mun gode.
Akwai labarin da ina ga professor, wani professor mu ne a jami'a ya bamu shi, ban san ko zai so in kira sunan shi ba. Yake bamu labarin rikicewar ƙasa. Ya ce lokacin da ya je Saliyo, rigimar Saliyo, Nasiru. Ya ce wallahi a Saliyo da suka je, alƙalan Supreme Court ɗin Saliyo ya gansu da roba irin na almajirai a hannunsu suna bin layin abinci a sansanin 'yan gudun hijiran United Nations. Kuɗin nan fa da barayin 'yan siyasan nan suke sata, da sanatocin da ministocin da fadar shugaban ƙasar da gwamnonin da kwamishinonin da 'yan majalisun, sai fa an zauna lafiya ne kuɗin zai ciwu. Sai fa da zaman lafiya kuɗin zai ciwu. In fa suka rusa ƙasan nan, wallahi sai ka ga minista da ƙoƙon bara ya je ya shiga layin raba abincin 'yan gudun hijira, 'yan wato wanda ƙungiyoyin jin kai suke rabawa. A Kano sai ta faru, a Borno sai ta faru, a Yobe sai ta faru, sai kaga kwamishina yana yawo ba takalmi. Wallahi in suka rikita Najeriya, kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba, in suka rikita ta su za su wahala. In suka rikita ta su za su wahala. Ƙasa kana so a zauna lafiya, ko ka azurta kanka, su sauran fa sai ka ba su abinci da abin da za su sha da maganin da za su kai iyalinsu. Sai fa ka ba su basics tukunna ake zama lafiya. In fa ƙasan nan ta rikice, 'yan siyasan nan da suka zama azzalumai, barayi, marasa tausayi, wasu ma za ka ce marasa imani, don ba za ka taɓa tsammanin waɗannan sun yadda za a tashi kiyama ba, wallahi sai sun fi kowa wahala. Alƙalai da ake haɗa baki da su ana cuta, manya-manyan 'yan sanda da ake haɗa baki da su ana cuta, wallahi sai sun zo sai sun fi kowa ɗanɗana kuɗarsu. Sai kaga alƙalin High Court da Court of Appeal wallahi ya je yana bara. Aka rikita Najeriya, wallahi su aka rikita. Kuma wannan hanyar da gwamnatin nan ta ɗauko, wallahi za ta rikita Najeriya. Ba zai yiwu ka kashe mutane da yunwa da fatara, ga rashin tsaro, ana kashe su kamar beraye. Ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mutane a Najeriya, ya kamata a waiwaya a kalli magana. Wallahi edita, in suka ci gaba da wannan abin za su rikita ƙasar nan.
Haka ne.
Kuma abin nan yana ta ƙara ƙaruwa, ƙabilanci yana ta ƙara shigowa, maganar rashin tsaron nan. In suka rikita Najeriya, wallahi manyan nan sai sun fi kowa wahala. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma wallahi edita, ka san akwai labarin da ina ga professor.